1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 12 a watan Julai 2025 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah a gurguje, muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Sheikhina Sheikh Abubakar Miskin radiyallahu anhu. Maudu'i da zai tattauna a kai ita ce akan kare janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman akwai hadisi da ake amfani da shi wajen ɓatanci ga janabin ma'aiki, hadisi na Ummu Haram da sauransu. Insha Allah Maulana zai mana cikakken bayani, musamman ma akan littattafai da ake amfani da shi ana kushe shi, kamar irin Sahih Bukhari da Muslim da sauransu, dangane da rashin fahimtar wayansu hadisai a ɓangaren wayansu kalmomi su ba tare da sun shiga littattafai na malaman musulunci sun ji ma'anar wayannan hadisan ba. Insha Allah Maulana zai mana cikakken bayani, zai warware mana tsakanin zare da abawa. Don haka muna kiran 'yan uwa da su karkatar da hankalinsu wajen sauraron bayanai da ake yi, domin ba a nan kaɗai ake saurara ba, a duk duniyar musulunci ana saurara kuma ana samun amfani. Ba ma so wani ya buɗe wayansa, kowa ya sa wayansa a silent, kuma hankalin shi ɗin ya kai wajen karatu, kar ya juya ko kuma kar ya yawan fita da sauransu. Insha Allah zai mana karatu. Allah ya ƙara wa Maulana lafiya, ya tsawaita rayuwar shi, alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, bayan wannan mukaddima da ɗan uwa ya yi, haka ne insha Allah za mu ɗan yi bayanai da suka shafi hadisai, musamman hadisin da aka ambata a cikin Sahihi al-Imam al-Bukhari da kuma Sahihi Imam Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i da Ibn Majah da kuma Sunan Darimi da kuma Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Abul Qasim al-Tabarani. Akwai hadisin nan yana nan cikin su. Amma kafin bayani akan hadisin maudu'i, za mu yi shimfiɗa game da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi shi sunna ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma masdari ne na biyu a shari'ar musulunci. Kuma shari'ar nan ta ginu ne akan ilimi da shari'a, ba jahilci da son zuciya ba. Ilimi ne da ya ajiye komai a matsayinsa. Ilimi ne ya ajiye, ilimi ne ya ajiye komai a matsayinsa, ya ajiye maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, ko ayyukansa ne, ko kuma dai halayensa ne, gaba ɗayansu shari'ar musulunci ilimi ne da ya ajiye kowanne a matsayinsa. Haka kuma shiriya ne da zai shiryar da halittu gaba ɗaya zuwa al'amarin da shi Allah Maɗaukakin sarki yake so, yake nufi, ba a yadda kai kake so na son zuciyanka ko kuma na jahilcinka ba.
Shi yasa ake bukatan dukkan musulmi da ya koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ke ce mana wa in tuti'uhu tahtadu. Hadisan nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake koyar mana, yana koyar mana ne a matsayin mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. An riga an gama bayani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da an tsarkaka bakinsa, an tsarkaka ayyukansa, an tsarkaka halayensa. Babu abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi ko yake faɗa ko yake aiwatarwa daga bakinsa ko daga ayyukansa ko daga halayensa face abin da ya shafi yardan Allah madaukakin sarki. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. To wani lokaci wayannan hadisai, akwai hadisai da ake karanta su a cikin Bukhari da Muslim, amma kafin a karanta hadisan ya kamata a san su masu wayannan littattafan, musamman Bukhari ko Muslim ko al-Imam Malik, kafin su wanda ya zama to shine madogara gurin hadisi, shine madogara gurin fiqhi da duniyar musulunci a ƙarni na ɗaya zuwa biyu ba a samu malami irinsa ba har ila yau ba a samu ba a ɓangaren hadisi da fiqhi da kuma sauran ilmomi na addinin musulunci. To wayannan littattafan an rubuta su ne da manufa. Manufan shine tsayar da addini a matsayinsa, kuma isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yadda yake, kuma dan a wayar da kan musulmai cikin al'amuran rayuwarsu na addini, rayuwarsu na mu'amala, rayuwarsu na kasuwanci, rayuwarsu na komai na iyalai da sauransu, da kuma na abokanai da kuma makwabta. Wannan su ne manufa gurin fito da wa'annan littattafan. Amma kafin su ba a samu wa'annan littattafan ba. Me dalili? Dalili, suna tare da wani haske da ba su buƙaci su kalli wani abu bayan shi ba, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a samu rubuce-rubucen nan ba. Aka zo aka waye gari aka samu ɓata garin addini a zamanin Umar ibn Abdulaziz ibn Marwan ibn al-Hakam khamis al-khulafa, sai ya ga al'amura za su kai inda ba za a yi tsammani ba, ya ba da umarni ga manya-manyan malaman zamanin don su tara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka samu a cikin Sahih al-Bukhari. Sayyidina Umar bin Abdulaziz ya rubuta wa Abubakar ibn Hazm cewa unzur ma kana min hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faktub, fa inni khiftu durus al-ilm wa dhahab al-ulama ولتفشوا العلم ولتجلسوا حتى يتعلم أو يعلم من لا يعلم، فإن العلم لا يهلك حتى يكون سرا. Da Umar bin Abdulaziz khamis al-Khulafa ya rubuta wa Ibn Shihab az-Zuhri da sauran malamai wannan littafin, da Abubakar ibn Hazm, sai suka tashi suka yi ta neman hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a guraren da suka dace a same su, kamar yadda al-Imam As-Suyuti a cikin littafin Alfiyar fi Ilm al-Athar yake ce mana: awwal jami' al-hadith wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar, wa awwal jami' lil abwab jama'atun fil 'asr dhu iqtirab كابن هشيم، كابن جريج وهشيم مالك ومعمر وولد المبارك، وأول الجامع باقتصار على الصحيح فقط البخاري ومسلم من بعده، والأول على الصحيح في الصواب أفضل أو على الصواب في الصحيح أفضل، ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكم، وانتقدوا عليه ما يسيرا فكم نرى نحوهما نصيرا، وليس في الكتب أصح منهما بعد القرآن، ولهذا قدم مروي زين فالبخاري فما لمسلم فما حوى شرطهما فشرط أول فثاني ثم ما كان على شرط فتى غيرهما، ثم ما كان على شرط فتى غيرهما، وربما يعرض للمفوق ما يجعله مساويا أو قدم. Me wannan kuma? وشرط زين كون ذا الإسناد، وشرط زين كون ذا الإسناد، وشرط زين كون ذا الإسناد. بسم الله. وشرط زين كون ذا الإسناد لديهما في الجمع والإفراد إلى آخر الأبيات. To, aka samu wayannan littattafai ne bayan an sadaukar da rayuwa, an sadaukar da dukiya, an sadaukar da lokaci, an yi duk abin da ya dace a yi kafin a samu wayannan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka tara su, aka kuma bambanta tsakanin ingantattu da kuma akasinsu don hidimtawa addinin musulunci, don hidimtawa musulunci, don hidimtawa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu komai a gabansu face wannan. Shi yasa al-Imam al-Bukhari, al-Imam Malik, shi yasa ya zamanto a ƙasar Madina gaba ɗaya aka samu zababbun malamai guda bakwai da suka kasance makomar ilimin addini gaba ɗayansu. Su ne Ubaidullah ibn Abdullah, Urwa ibn Zubair da Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq da Abubakar ibn Abdurrahman da kuma Suleiman bin Yasar da kuma Kharija ibn Zaid ibn Thabit al-Ansari. Malamai bakwai da suka kasance makomar fiqhin addinin musulunci da duniya a lokacin su, a lokacin tabi'ai. To ba za su yanke hukunci ba. Wa'annan malaman da ake ganin su, su bakwai ɗin nan fa cikakkun malamai ne gurin hadisi da fiqhi na abubuwa da suka shafi addinin musulunci gaba ɗaya. Amma duk da haka matsala in ta taso, gaba ɗayansu ba wanda zai yi magana face za su taru gaba ɗayansu. In sun taru, kowa ya zubar da abin da yake gurinsa na ilimi don a gane matsalar, ina manufar matsalar take. A matsalar wane hukunci ya kamata a bata? Matsalar shin tana da mazauni ne a littafin Allah, tana da mazauni a sunnar ma'aiki? Sai sun duba kowace ɓangare kafin su isar da, ko kuma in ce su zantar da hukunci. In ka duba cikin al-Is'af na al-Imam Suyuti, za ka tarar da bayanin Imam Malik yake cewa: "أدركت أهل هذا البلد وما عندهم علم غير الكتاب والسنة، فإذا نزلت بالمسلمين نازلة جمع الأمير من حضر من العلماء، فما اتفقوا عليه أمضاه." Wannan a zamanin suwa? A zamanin su Imam Malik. Duk lokacin da aka samu matsala fa, mutum ɗaya ba zai yi fatawa ba, zai ba da fatawa ba, sai tsarkaku zababbun malaman nan da suka kasance makomar addinin musulunci a duk duniya, sai sun taru, sun zubar da ilimi, sun yi bincike, sun tabbatar da matsaya ɗaya kafin su miƙo da matsayarsu ga ainihin alƙalin zamanin don ya zantar da hukunci. To ina su, ina mu? Wayannan fa jigajigan malamai ne waɗanda sun isa a duk fannin ilimi. Amma matsala ya zo musu, ba za su yanke hukunci kai tsaye ba, sai sun taru. Ko a wa kuke? Duk lokaci, duk lokaci sai a samu ɓata garin addini suna magana akan addini, su yi fata wannan, gobe su warware, su yi wannan fatawa, gobe su warware, saboda addini ba ta da gata, ba shi da alƙali, ba a jin tsoron Allah, kowa girma yake nema, kowa yana so ya ce masa shi wani, saboda ba addinin ba ne a gabansu.
Ba ruwansu da kowa. Ba su ji tsoron Allah ba, ba su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ba, ba su ji tsoron haƙƙin addinin nan na musulunci ba, ba su ga ƙimar sunnar ma'aikin ba. Iya dai kowa kawai shugabanci da shahara da son zuciya yake so, zai ba da dukkan fatawan da za a ce shi ne ya faɗa, ko da wannan fatawan zai shiga cikin hurumin ma'aiki, zai shafi alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko da wannan fatawan zai kai ga zagin Allah maɗaukakin sarki, ba ruwansu. To hadisan nan da Bukhari da Muslim suka rawaito fa hadisai ne, kuma sun rawaice shi ne, sun karanta shi ne, sun rubuta shi ne, ba wai ga jahilai ba ne, ga malamai ne. Malamai su suke da iko, suke da isa, suke da matsayi, suke da kuma haƙƙi su yi magana kan Bukhari da Muslim. Ba jahili ba ne, ba mai son zuciya ba ne. Sun tara hadisan nan don su zame maka hujja ranar gobe kiyama, ba don su samu shugabanci ba. Kuma wayannan littattafan suna da haƙƙi, za a tambaye mu akan wayannan hadisan. Kuma haƙƙin wayannan mutanen da suka ɓata lokacinsu gaba ɗaya, rayuwarsu gaba ɗaya, ba su da wani aiki face tara hadisan ma'aiki, hidimtawa hadisan ma'aiki, wallahi suna da haƙƙi a kanmu. Aikin nan suka yi ne don mu samu maslaha, don mu samu mafita a al'amura na addini. Amma ka waye gari da sunan wai koyar da wayannan aikin da aka yi, ake samun ɓata garin addini suna magana akan abin da bai kai, abin da bai shafe su ba, har jahilai su samu damar zagin Bukhari, damar zagin ainihin littafi. Ba san cewa maganganu ne na ma'aiki wanda Allah yake ce wa ma yantiqu anil hawa akan sa ba. Shin ba za ka ji tsoron munanta kalima akan Bukhari zai kai ka ga kafirci ba? To, karanta hadisan Bukhari yana da ka'idodi. Shi Bukhari da kansa a cikin Sahih Bukhari yake gaya mana cewa kanat al-a'immatu yastashiruna al-umana'a. Yana magana fa akan malamansa, ba yana magana akan shi Bukhari ba ne. Yake cewa kanat al-a'imma yastashiruna al-umana'a min ahli al-ilmi fi al-umuri al-mubahati liyakhudhu bi ashaliha, fa idha wadaha al-kitabu aw as-sunnah lam yata'addahu ila ghayrihi iktida'an bi sayyidil anam. Yanzu cikin Bukhari ka ɗauki hadisi, hadisin nan ka ɗauka shi ne ba wai don ka koyar da wata matsala ta addini ba. Ka ɗauka wannan hadisin ne saboda zaka kana ganin zaka samu damar da zaka cutar da wani wayansu mutane. Domin ire-iren hadisan nan suna wayansu mutane suke amfani da shi ne gurin ɓatawa wasu rai, ba wai don gurin fahimtar da wayanda ba su sani ba abin da ba su sani ba. A'a, suna amfani da su ne don su ɓatawa waɗansu da suka kasance munawi'insu rai. Wannan to kayi amfani da hadisin ta hanyar manufarka don biyan bukatan kanka, ba don biyan bukatar Allah maɗaukakin sarki ba ne. Misali zan baku. Sai su ce maka ai hadisin nan yana nan cikin Bukhari, cikin Muslim, wa ya musanta hakan? Kai fa kake amfani da hadisin don biya wa kanka buƙata, ba wai kana amfani da hadisin ba ne don ka isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Misali zan baku. Hadisi ne na Bukhari, hadisi ne na Muslim, kuma da sharɗin Bukhari aka rawaice a cikin Sahih Imam Muslim. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya ce masa, ya khairal bariya, ya mafificin halitta. Sai ya ce, a'a, wannan ba ni ba ne, wannan Ibrahim alaihi salam ne. To hadisin nan bai inganta ba ne? Baya cikin Muslim ne? Ba ittifaki akan ingancinsa ba? To shin wa ya dogara da wannan hadisin ya ce Annabi Ibrahim ya fi ma'aiki? Ko hadisin ne ba hadisi ba? Ko baya cikin Bukhari da Muslim din ne? Gaya mun daga cikin sahabbai har zuwa wannan lokacin wani malami ne ya yi amfani da wannan hadisin ya ce Annabi Ibrahim ya fi ma'aiki?
Sai kasancewar hadisin yana ya inganta, yana cikin Bukhari ko Muslim, sai in ɗauka in ce a'a, ai da aka ce ma'aiki kai ne mafificin halitta, sai ya ce a ba ni ba, Annabi Ibrahim shine mafificin halitta, don haka Annabi Ibrahim ya fi ma'aiki, sai in bada wannan fatawa? In na bada, ban ɗauki hadisi ba ne? Amma kuma na yi wa hadisin adalci? Ban yi wa ma'aikin adalci ba, ban yi wa Annabi Ibrahim ɗin adalci ba, ban yi wa ainihin sahabban adalci ba, ban yi wa musulman duniya gaba ɗaya adalci ba, ban yi wa Ƙur'anin da kansa adalci ba. Amma kuma gashi hadisin ya inganta. To me manufa? Me manufa? To ka gani, sai wayancan in sun ɗauki, in sun samu hanya, sai su ɗauki wannan hadisin su ce Annabi Ibrahim ya fi ma'aiki. Za su yi hakan ne fa ba don komai ba, ba don wai suna da magabaci ba fa. Za su yi haka ne saboda su ɓata wa wasu rai kawai. In ka yi magana sai a ce a hadisi ya inganta. A haka ake tafiyar da addini. To bari, tunda baka bukatan sauran malamai, to bari mu takaita cikin malamanku daga Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Kasir, al-Imam Az-Zahabi, me suka ce akan wannan hadisi? In inkarin sa aka yi ma, to su ne za su yi inkarin sa, ba sauran malaman ba ne. Hadisi ya inganta, da aka tambaye Ibn Taymiyyah akan hadisin, me yace? Yace a hadha tawadu'un min, wannan tawadu'i ne daga ma'aiki. Sai yace me? Ga dalilinsa, yace kad sabata, hakika ya tabbata, annabi yace ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Ibn Taymiyyah yace wa anna nususal kitabi was sunna, nassosin littafin Allah da sunnan ma'aiki, wa ijma'il umma, da ijma'in sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in da musulman duniya gaba ɗaya, ya tabbata mushahidatun, sun ba da shaidan cewa bi annahu, shi ma'aiki, sayyidu waladi adama, shugaban halittu ne. Ibn Taymiyyah yace shine sun ba da shaidan cewa wa akramul khalqi ala rabbi, shine mafi darajan halittu a gurin Allah. Ibn Taymiyyah yace wa anna fadlahu thabata bin nusus dalla ala dhalik, falalan ma'aiki akan kowace halitta, dukkan halittu, ya tabbata daga littafin Allah da sunnar ma'aiki. Ibn Taymiyyah yace kad rafa Allahu darajata, Allah ya ɗaukaka darajar ma'aiki fawqal anbiya, saman annabawa gaba ɗaya. Wa huwa sayyidu waladi adam, shine shugaban ɗan adam, wa afdalul khalqi, shine mafificin halitta, wa akramuhum alaihi, shine mafi darajan halitta, wa afdalul awwalina wal akhirin, mafificin darajan mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ibn Taymiyyah ya inkarin hadisi kenan. Ya inkarin hadisi? Ko hadisin nan yana gani, da ya gani hadisin ya ce bai inganta ba ne? Ya san hadisin ya inganta, ya san cikin Bukhari da Muslim ne, ya san kuma ma'aikin ya faɗa, amma me yasa bai yi aiki da shi ba? Saboda akwai halin da ma'aiki ya yi magana, dole a yi mura'atin halin. Akwai dalilin da ma'aiki ya faɗi haka, dole a yi mura'atin dalilin. Ba kai tsaye za a je kan hadisin ba, shin me yasa ma'aiki ya faɗi haka? A gani, sai aka duba dalilin da yasa ya faɗa, sai kuma aka koma kan waɗansu dalilan suka samo, eh, hakika ga dalilin da yasa ya faɗa. Shi yasa aka yi ijma'i tun daga sahabbai, tabi'ai, a'imma da salafu salih, da malaman yanzu da malaman tsakiya da malaman baya, duk cewa hadisin nan ba a amfani da zahirinsa, kasancewar amfani da zahirinsa zai kai musulmi ga kafirci. Sai in ce yana cikin Bukhari in yi amfani da shi. Shi Bukhari da kansa ya yi maka cewa, ya bayyana maka cewa hadisin nan yana nuna girmama, yana nuna falalan Ibrahim akan ma'aiki? Bai faɗa ba. Hasili ma dai ya dawo da hadisan da yake nuna shugabancin ma'aiki akan halittu gaba ɗaya, dubunnan hadisai. To haka ya tafiyar da al'amarinsa. To yanzu in ka ɗauki wannan hadisin ka ce cikin Bukhari ko cikin Muslim, ka faɗe shi a gaban wani jahili, to yanzu so kake jahilin nan ka ce shi jahilin nan abin da ya tsaba ya sani ya kuma tabbata a kai shine ma'aifi ya fi kowa. Kuma hakan ne aƙidarsa kenan, addinin kenan kuma. To in ka faɗi a gabansa, ka karanta masa hadisin, kuma ka nuna mashi a cikin Bukhari, Wa zai rena? Zai rena Bukhari ne, kuma Bukhari ba aqidarsa ba ne cewa Ibrahim ya fi ma'aiki. Zai rena littafin, kuma littafin ba haka yake koyarwa ba. Kai ne dai kawai kake so ka biwa wa wani manufar ka buƙata, ka fassara hadisin a gaban jahilai don ka ɓata wa wasu rai, ka sanya jahilai suke zagin Bukhari. Kai, ina laifin Bukhari a nan? Ina laifin Muslim a nan? Ba su da laifi. Laifin shi mai wanda yake so ya fassara hadisin a bisa ra'ayinsa. Don haka kowa ya gane, kowa ya gane hadisan nan fa a rubuce nan fa ba yau ba ne, ba a Kano ba ne aka rubuta hadisan nan, ba a Maiduguri ba ne, kuma ba a yau ba aka rubuta. Yau muna da hadisan nan muna da shekaru 300,000, haka ne? To wayancan malaman da suka gabata ba su fahimci ma'anar hadisin ba ne, sai kai za ka fahimta? Me yasa? To kenan wayancan malaman gaba ɗaya in har sun fahimci hadisin nan haka yake nufi, ba za su kasance farkon mutane da za su yi inkari wa Bukhari ba, kai a ganin ka? To wannan shine na farkon. Na biyu, a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake cewa la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni akan Annabi Musa, kar ku fifita ni akan Annabi Musa. Da ya ce haka, sai kuma ya ƙara da cewa la yanbaghi li ahadin an yakuna ana khairu min Yunus ibn Matta, kar kowa ya ce shi ya fi annabi Yunus alaihi salam. To wayannan hadisan gaba ɗaya kenan suna nuna annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wayanda suka fi shi. Amma duk duniyar musulunci babu malami da ya fi haka. Kuma duk duniyar musulunci sun san hadisan nan suna nan cikin Bukhari da Muslim kuma sun inganta. Ma me yasa ba a yi amfani da wayannan hadisan ba? Shin Ibn Qayyim al-Jawziyya da ya bi Ibn Taymiyyah akan ra'ayin nan, kana ganin yayi inkari hadisan nan ne? In ka duba cikin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, ya ce me bayan ya jero hadisan? Yace me? A shi ma yake aqrabul khalqi ilayhi wasila wa a'zamuhum jaha wa asmahum ladayhi shafa'a wa ahabbuhum ilayhi wa akramuhum alayhi. Shin ko Ibn Kasir din da yake amfani da wa'annan hadisan kake ganin yayi inkarin hadisan tare da su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya? In ka duba cikin Bidaya wa Nihaya, ya zo jera hadisan yake cewa, ya kawo hadisin da ma'aiki yake cewa wa akhartu salisata al-yawm yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alayhi salam. Sai ya ce me? Dalla zalik, hadisin nan kadai ya nuna cewa ala annahu afdalul khalaiq, ma'aiki shine mafificin halittu gaba ɗaya. Yace wa annahu afdalu min Musa wa Ibrahim, ma'aiki yafi annabi Musa, yafi annabi Ibrahim. Sabida bal huwa muhtajun ilayhi, annabi Ibrahim da kansa zai buƙace shi fi zakal maqami, a wani matsayi ranar gobe kiyama. Ba su ga hadisin ba ne? Ko kafi su sanin hadisin ya inganta? Ko ba su san cewa hadisan nan suna cikin Bukhari da Muslim ba ne? Me yasa ba su fifita su akan ma'aiki ba? Kuma gashi zahirin hadisan suna fifita su akan ma'aiki. Gaya mun cikin duniyar musulunci tun daga zamanin ma'aiki har zuwa wannan lokacin, a rubuce, gaya mun waye amfani da wayannan hadisan ya ce su wayannan sun fi ma'aiki? Babu shi. To me yasa ba su yi ba? Me yasa? Saboda hadisan ba su inganta ba. Ƙarya kake, sun inganta. Saboda hadisan ba su a cikin Bukhari da Muslim. Ƙarya kake, suna nan a cikin su. Duk duniyar musuluncin nan tun daga ƙarni na biyu har zuwa wannan lokacin ba su fahimci hadisin nan yana fifita wa'insu akan ma'aiki ba, sai kai yanzu za ka gane ka fassara wa jahilai dan su ki Bukhari, dan su ki sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun kana ganin sun tafiyar da al'amura na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yadda kai kake tafiyar da su, da ra'ayi da son zuciya da jahilci? Shin ko kana ganin al-Imam Zahabi ya bi su akan inkarin hadisan ne, lokacin da duk littattafansa in ya zo kan bayani akan ma'aiki cewa yake sayyidul khalqi, sayyidul khalqi? In ka duba cikin Siyar haka yake cewa, in ka duba cikin Miftahu Dari Sa'ada haka yake cewa, in ka duba cikin I'lamul Muwaqqi'in Haka yake cewa. In ka duba cikin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, yana wa ma'aiki kirari da cewa sayyidul khalqi, sayyidul khalqi. Yayi inkarin hadisan kenan? Shin bai inganta daga ma'aiki cewa la tarfa'uni fawqa manzilati ba? Kar ku kai ni sama da matsayina. Ya inganta. To me yasa ya faɗi hakan? Wani ne fa ya ce wa ma'aiki, kai ne mafificin mu, kai ne shugaban mu, sai ya ce a kar ka kai ni sama da matsayina. Shin wa ya inkarin cewa ma'aiki mafificin mu? Wa ya inkarin ma'aiki shugaban mu? Amma kuma to da ya faɗa masa, me yasa ya ce masa kar ya kai shi sama da matsayinsa? Kenan ya zamanto ma'aiki mafificinka shine sama da matsayin ma'aiki? Ya zamanto ma'aiki shugabanka shine sama da matsayin ma'aiki? Wa ya fassara hadisin nan a wannan matsayin? To in har hadisin ne yana nuna kar mu cewa ma'aiki shugabanmu ko kar mu cewa ma'aiki mafificin mu, kenan farko wanda ya saba wa wannan hadisin shine Sayyidina Umar, da ya ce a cikin Sahih Bukhari, Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abubakar shugabanmu ne kuma ya ‘yantar da shugabanmu Bilal. Ashe matsayin da Abubakar ya kai da kuma matsayin da Bilal ya kai ma ma'aiki bai kai ba. A lokacin da Balarabin yake ce masa shugabanmu mafificinmu, sai ya ce a wannan ka kai ne sama da matsayina. A wannan lokacin kuma Umar ya zo ya ce wa Abubakar kai shugabanmu, ya ce wa Bilal kai shugabanmu, kuma ba wanda ya yi magana. Wani irin fassara kuke wa hadisai ne? In biyan bukatan wani manufar ku kuke so ku yi, ku bar hadisan a matsayin su mana, ku je ku yi abin da kuke so. Shin ko Abubakar Siddiq da Bilal din sun samu wani matsayi ne na shugabanci akan waɗansu mutane da ma'aiki bai samu ba? Shin bai inganta daga ma'aiki cewa ana sayyidul khalqi ba, ana sayyidun nas yawmal qiyama ba? Ya inganta ko? To, shi ma'aikin ne ya saba wa maganarsa a lokacin da aka ce masa shugabanmu, ya ce, a kar ku kai ni sama da matsayina? Eh? Ko kana ganin ma'aiki yana koyar mana addini ne a bisa ra'ayinsa? Eh? Ko kana ganin za a bi ra'ayinka da jahilcinka da son zuciyanka ne a cikin abubuwan da ma'aiki ke koyarwa? Shin ma'aiki bai inganta daga gare shi cewa ya faɗa as-sayyidu Allah ba? In an ce shugaba Allah ne kaɗai ba? Ya inganta daga ma'aiki. Amma me yasa ya faɗi haka? Akwai wani lokaci fa wani Balarabe ya zo ya ce wa ma'aiki, ya Rasulullah, anta sayyidu Quraish. Kai shugaban Quraishawa ne. Dan Allah, kai a ganinka ma'aiki shugaban halittu ne ko shugaban Quraishawa? To me za ka fahimci a cikin nan? Saboda ya kaskantar da ma'aiki, shi ne ma'aiki yake masa magana, yake a ai an ce shugaba Allah ne fa kaɗai. Sai wani jahili sai ya ɗauki wannan maganan sai ya zo ya ce a ba a cewa ma'aiki sayyid, gashi ba shi ya faɗa. Shi kuma manufar ma'aiki daban ne, shi kuma abin da yake so ya tabbatar daban ne. Ma'aiki da Allah ya sanya shi shugaban halittu, dan an ce masa shugaban Qurayshawa, dan ya mayar da martani da cewa a an ce shugaba Allah ne kadai. Sai ka fahimci cewa a ma'aiki baya so a ce masa shugaba. Eh? To in haka ne, a lokacin da ma'aiki yake cewa Sa'ad ibn Abi Waqas da mutanensa, yake cewa mutanen Sa'ad ibn Abi Waqas, kumu ila sayyidikum, ku tashi wa shugabanku. Ashe Sa'ad din ya samu matsayin da ma'aiki bai samu ba kenan. Ya zamanto shugaban mutanensa a lokacin da ma'aiki ya kasa ya zamanto shugaban Qurayshawa. To shi ma'aikin da ya ce wa Fatima sayyidatu nisa'i ahli janna, Fatima ta samu shugabanci akan ‘yan matan aljanna a lokacin da ma'aiki ya kasa samun shugabanci akan Qurayshawa. Haka ne? A lokacin da ma'aiki yake cewa Sayyidina Hassan da Hussein sayyida shababi ahli janna, ashe su Hassan da Hussein sun samu shugabanci akan samarin aljanna a lokacin ma'aiki ya rasa ya samu shugabanci akan Qurayshawa. Eh? Akwai lokacin da wani bawan Allah ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, anta afdalu Quraish, fiha qawlan wa a'zamuha fiha qawlan. Kai ne mafificin magana a cikin Qurayshawa. Shin maganan nan gaskiya ne? Gaskiya ne. Kuma ya ce kai ne mafi girman ni'ima a cikin Qurayshawa. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Amma ma'aiki da ya tashi mayar masa raddi akan wannan maganar, ya ce a la yastajriyannakum shaytan, kar shaytan ya ruɗe ku, ku faɗi abubuwan da kuke so. Maganar nan dan Allah ba gaskiya ba ne? Amma me yake ma'aiki? Ba za a tuntubi dalilan ba, me yasa ma'aiki ya faɗa haka, alhali kuma maganansa gaskiya ne? Ba a ganin, ba a mura'atin dalili. Iya zahirin maganar sai su ɗauka su ce ma'aikin nan bai kai ba, kar a kai shi sama da matsayinsa. A gani inda za su ruɗu kuma su ruɗar da jahilai wayanda ba su san addini ba, ba su shigo hanyar neman ilimi ba, ba su zauna a gaban malamai ba, tumakai ne kawai sun zauna a gaban jahilai ƴan uwansu, ana koyar da su jahilci. In sun zo gaban malamai za su raina kansu. To wayannan mutanen suna amfani da wayannan hadisan ne cikin Bukhari da Muslim don su rudar da mutane, su kaskantar da Sahih Bukhari, su kaskantar da Sahih Imam Muslim. Shi yasa ƴan uwanmu ya kamata ku yi hankali sosai. Kada dan wayannan mutane sun fassara hadisan ma'aiki bisa ra'ayinsu, ku ku je kuna sukan Bukhari ko kuna sukan Muslim ba. A'a, fannin nan tana da matsayinsa, su kuma suna da matsayinsu. Su abin da suke yi daban da abin da ake koyarwa a cikin littafi. To wannan shine aikin da su suke yi, kuma shine abin da suka zo da shi. Ba su da alaka da koyarwar manzon Allah da sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in da salafus salih. To batun kuma hadisi na Ummu Haram, yanzu za mu shigo cikin hadisi. Shi ma hakan ne faru. Suna so su yi amfani da wannan dama don su cutar da ko kuma don su cutar da wa'yansu mutane. Alhali kuma al'amarin ba haka yake ba. Komai a tsare yake a hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na Ummu Haram, za mu yi taƙaita bayani a kansa. Za mu fitar muku nukutoti da suke da muhimmanci. Za mu ganar da ku manufar hadisi, dalilin da yasa aka rubuta hadisi, me hadisin yake taujihin mu, kuma hadisin nan daga gurin suwaye aka rawaito, wane ka'ida ya kamata mu bi mu yi amfani da hadisi, shin a ka'idan kasra a riwaya dole mu kaddamar da wata riwaya ne akan wata riwaya? Bukhari dai da aka ce Bukhari, haka kawai ba za a yi amfani da kowanne hadisi ba kai tsaye, sai an bi ka'idodin da ya kamata a yi amfani da su. Littafi ne aka rubuta shi cikin shekara da shekaru. A lokaci ɗaya gardi ya zo ya zauna kawai ya faɗakar da abubuwan da yake cikinsa ba tare da bin ka'ida da malamai suka bi ba. In har ta kai za a bi wannan littafin, za a yi masa sharhi fiye da 1000. Sharhin Bukhari ya fi fiye da 1000, ya fi 1000. Kuma duk malamai ne suka yi, kuma kowanne sharhi za ka samu ilimin da ba za ka samu a ɗan uwansa ba. Me yasa ake wa wannan littafin hidima har zuwa wannan lokaci? Ana yi masa hidima ne sabida hidimar da littafin take wa addinin musulunci, yake wa addinin musulunci, ba a samu littafi irin su ba bayan Bukhari da Muslim. Bayan Bukhari da Muslim. To hadisin nan hakika akwai shi a cikin Bukhari, akwai shi a cikin Sahih Imam Muslim, akwai shi a cikin Sunan Abi Dawud, akwai shi a cikin Sunan Nasa'i, babu shi a cikin Sunan Tirmizi, akwai shi a cikin Sunan Nasa'i, akwai shi a cikin Sunan Ibn Majah, akwai shi a cikin Sunan Darimi, akwai shi a cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai shi a cikin Mu'jam na Al-Kabir da Tabarani da kuma As-Saghir da sauransu. Hadisin ya inganta ƙwarai da gaske, ya zo da alfazai daban-daban. Akwai alfazul jama'a, akwai alfazul wahid. Akwai lafazin mutum ɗaya, akwai lafazin jama'a. Ka'idan da ya kamata a yi amfani da hadisin kenan. Akwai lafazin jama'a, akwai lafazin mutum ɗaya. Kuma wannan ka'idan in ka ƙi shi za mu haɗa ka da Ibnu Taymiyyah. Dole ka bi shi. Ya jera hadisai guda biyu ne cikin Bukhari, ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu da kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu. Yace a wa aktsaru ahli al-ilmi yarwunahu bi lafdhi al-qabli misl al-Baghawi wa Ibn al-Asir da sauransu.
Yawancin malamai suna rawaitan hadisi da wannan lafazin, tare da cewa ya san hadisin ya inganta, amma yana kawo lafazin da yawancin malamai suka rawaito. Ashe ana bukatan yawancin malaman a lokacin da aka samu wani mutum ɗaya ya saba musu a wayansu alfazai. Za mu haɗa ka da Ibn Taymiyyah, amma ba a nan a wannan matsalar muke ba. To hadisin yana da alfazai. Alfazan nan ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko shine ɓangaren jama'a. Ɓangare na biyu ɓangaren mutum ɗaya, shine Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha. Shi mutum ɗaya ne, shi kaɗai ne duk duniyar musuluncin nan babu wanda ya rawaici hadisin nan da wannan siyaki da ake ta cece kuce akai in ba Ishaq ibn Abi Talha al-Ansari ba. Kuma za mu zo kan lafazinsa. Akwai ƙare-ƙare da yayi daga cikin aljihunsa, babu shi a cikin hadisi. Za mu bayyana shi ta hanyar ilimi da malamai magabata irin su Ibn Hajar da sauransu suka bayyana. Kuma za mu koma kan alfazul jama'a da suka yi ittifaki akan lafazin da kuma manufar da yasa aka rawaici hadisi. Bukhari ya rawaice shi a babin fiqhi ne, dama ana sanin fiqhin Bukhari a tarjamarsa. Fiqhul Bukhari fi tarjamatihi. Wannan malaman sha'ani duk sun tabbata kan haka. Bukhari ya rawaici ba hadisin nan a cikin Kitabul Jihadi, babu du'a bil jihadi wa shahada lirrijali wan nisa, da kuma babu fadli man yusra'u fi sabilillahi famata fa huwa minhum, da babu ghazwi al mar'ati fil bahri, da babu rukubil bahr. Kaga ne a babin fiqh ya zo da hadisi. Bukhari kuma ya sake rawaita hadisin a babul istizani, babu man zara qauman faqala indahum, babin wanda ya ziyarci mutane ya je yayi bacci a gidansu. Ka gani, to Bukhari kuma ya sake rawaitan hadisin a Kitabut Ta'biri, babu ru'ya bin nahari. Ka gani, ana mafarki a baccin rana kamar yadda ake mafarki a baccin dare kenan, ana nufin hakan. Ka gani, wani fiqhi ne yake so ya koyar Bukhari, ba manufarka yake so ya koyar ba. Muslim ya rawaito hadisin nan. Haka Abu Dawud ya rawaito hadisin nan, babu fadlil ghazwi fil bahri. Haka Nasa'i ya rawaito hadisin nan, Kitabul Jihadi, babu fadlil jihadi fil bahri. Ibn Majah ya rawaito hadisin nan, babu Kitabul Jihadi, babu fadlil ghazwi fil bahri. Darimi ya rawaito hadisin nan, Kitabul Jihadi, babu fadlil guzatil bahri. Imam Malik ya rawaito hadisin nan, babul jihadi, Kitabul Jihadi, babu targhibi fil jihadi. To ka gani, to riwayoyin su gaba ɗaya fiqhin da suka cire a cikin hadisi. Duk malaman fiqh abin da suka cire a cikin hadisin manufa guda ce. Manufar shine al-Imam an-Nawawi ya jera mana su da a cikin sharhan da yayi wa hadisi, sharhan da yayi wa Sahih al-Imam Muslim, yake cewa bayan ya karanta hadisin yake ce mana ittafaqa ulama, malaman duniya sun yi ittifaki na hadisi, sun yi ittifaki, da malaman fiqhi sun yi ittifaki, da malaman shari'a duk sun yi ittifaki akan cewa Ummu Haram, ala anna Ummu Haram, wannan matan da hadisin nan yake nufi, kanat mahraman lah, ta zama maharami ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In an ce maharami, duk wanda aurenta ya haramta maka, duk wanda aurenta ya haramta maka, wannan shine maharami, wannan ita ce maharami. Yarka, za ka auri yarka? Za ka auri yar uwarka? Za ka auri mamarka? Ƙanwar mamanka? Yayar mamanka? Wayannan ire-iren su su ne ake ce musu maharami. To ka gani, malamai abin da suka fahimci a lafazin da ma bai inganta ba, a lafazin da ma yake da iskali, abin da suka fahimta shine matan maharami ne ga ma'aiki, don mutum ya je gidan mamarsa ya kwanta, ko an bashi abinci ya ci, ko ya kwanta mamarsa ya jara masa kai, ko ya kama hannu mamanta ta jara masa kai, ko ta kama hannunsa, in ya tabbata ba, dan bai tabbata ba, za mu zo kan hadisi. Ina magana ne akan matsalar fiqhi yanzu, ba kan hadisin ba ne. Fiqhin da malamai suka fitar a cikin hadisin, a kansa nake magana, ba wai ina tabbatar muku cewa matan nan ta riƙe kan ma'aiki ba ne, a'a, ta jara kan ma'aiki ba ne, a'a, balle ma a ce ta fitar da kwarkwata akan ma'aiki. Zan yi maka tahaddi na ƙarshen duniya, duk wanda yake da magana kan hadisi, ka biyo tun daga faruwar hadisin, tun daga gidan Ummu Haram ɗin ka ɗauko, Ka kai shi ƙarshen saukowan Annabi Isa. In ka isa ka dawo mun da hadisin da ya ce akwai, ya ambaci kwarkwata a cikin. To me yasa ka ambaci kwarkwata? Duk wanda ya ambaci kwarkwata a cikin wannan hadisin, daga aljihunsa ya fitar. Ba shi da madogara, ba a hadisin ba, ba a manufar hadisin ba, ba shi da madogara. To shi mai magana, abin da za mu ce masa, a'a, mun san hadisin ya inganta, batun kwarkwata da ka ambace shi, muna so mu ga sunan kwarkwatan a hadisi. In za ku yi wa hadisi fassara, kar ku kawo abubuwan da ke cikin aljihunku don ku ɓata wa wa'yansu mutane rai. Ka fassara hadisin a iya hadisin, amma kwarkwatan nan fa daga aljihunka ka zo da shi. A ina, daga ina ka zo da shi? Ko daga Ibnu Taymiyya ko daga Ibnu Qayyim al-Jawziyya? Daga ma'aiki dai ba a samu ba, a Bukhari ba a samu ba, a Muslim ba a samu ba, a Ibnu Majah, a Abi Dawud ba a samu ba, a Tirmizi ba a samu ba, Ibnu Majah ba a samu ba, Darimi ba a samu ba, Baihaqi ba a samu ba, Kabir ba a samu ba, Musnad Ahmad ba a samu ba, Muwatta Imam Malik ba a samu ba. Kwarkwatan muke so mu gani a cikin hadisi. Wallahi babu shi, babu shi. Ko za a yi masa hangi zuwa gama gari, wallahi bai isa ya kawo kwarkwatan nan ba. Shin ya ambaci sunan kwarkwata ne? Ya ambaci sunan kwarkwata? Ai an san kwarkwata, menene kwarkwata a larabci? Ina so in gan shi a hadisin kawai. Ku kirkiro abu kawai ku kawo ku sa shi cikin hadisi, zan ku yi wa ma'aiki ɓatanci. Kowa in ya ji kwarkwata ai ya san datti yake kawo shi. Kwarkwata da datti lazimi da malzumi, ba za su rabu ba. Duk lokacin da aka samu tsarki to ba za a samu kwarkwata ba. A duk lokacin da aka samu datti za a samu kwarkwata. Ba za su rabu ba. To da aka kama sunan kwarkwata, daga nan ne hankali mutane ya tashi. Kuma gashi babu shi a cikin hadisi. Babu shi a cikin hadisi. To masu zagin Bukhari, me yasa za a zagi Bukhari? Shi bai ambaci kwarkwata ba. Wani ne gardi ya zauna don biyan bukatarsa ya ambaci kwarkwata. Kawai iya abin da za a ce masa, mun ga Bukhari, ga Bukhari, nuna mana inda kwarkwata yake. Kaga to Buhari ya tsira ko bai tsira ba? Muslim ya tsira. To kwarkwatan ne daga aljihun wa aka samu? Aljihun wannan gardi ɗan son kai, daga gurin sai aka samu wannan kwarkwata. To in za a kama shi akan kwarkwatan za a kama shi, ina kwarkwatan, nuna mana shi. Kaga abun abu ne mai sauƙi. An ce an fitar da kwarkwata akan ma'aiki. Eh, ina kwarkwatan yake? Sunansa muke so mu gani a hadisi. Wallahi ba zai samu ba har abada. Har abada ba zai samu ba. Har ƙarshen tashin alkiyama za a samu. To ina abin tashin hankali a ciki? To kuma ya ce maka wai a ya fassara hadisi ne. To eh, ya fassara hadisi, muna so mu ga kwarkwatan ne fa kawai. Mu gan shi a rubuce a cikin hadisin, kwarkwata gashi nan sunansa. Babu shi ko? To in babu shi, wa ya kawo shi? Shi ya kawo shi. To kar ka ce hadisi ya fassara. Karka ce mana hadisi ya fassara. Wani abu ne daga aljihunsa ya kawo ya sanya shi cikin hadisi. To na farko kenan, malamai abin da suka fahimta a ciki shine, Ibnu Abdul Barri ya ce kanat ihda khalatihim min ar-rada'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ummu Haram din ta kasance ɗaya ne daga cikin gogonta ko? Ɗaya ne daga cikin goggonta na shayarwa. Ai ka san cewa daga shayarwa ɗaya, a lokacin shayarwa mata takwas za su haramta gawa, ga wanda aka shayar, ta ɓangaren wanda ta shayar, mata takwas. To in mun ɗauki maganar Ibnu Abdul Barr, wannan matan ta zamewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mama kenan. To na biyu, ta kasance ma maharami ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To ka fassara iya hadisin a matsayinsa na hadisin mana, ina batun kwarkwata kenan? Babu shi. To malamai da suka rawaici wannan hadisin, shi Imamu Nawawi ya ce me? Ya ce me? Ya ce ga abin da ya ce. Wa akharuna kanat khalat, wa akharuna, wasu malaman kuma suka ce kanat khalatan li abihi aw li jaddihi. Wa fihi, sai suka cire fiqhin da yake cikin hadisin, suka ce jawazu mulamasati al-mahrami fi ar-ra's wa ghayrihi mimma laysa bi'awra. Kaga baya magana ne akan hadisin, yana magana ne akan fiqhin da ya kamata a ɗauka a cikin hadisi. Kaga malaman ilimi abin da suke koyarwa kenan. Ba su ce an cire kwarkwata daga ma'aiki ba, ba su ce wata mata ta riƙe kan ma'aiki ba, ba su ce wata mata ta jara kan ma'aiki ba. A cewa suka yi ja'izi ne ga maharami ya kama hannun maharaminsa, ko ga mata maharami ta kama hannun maharaminsa, ya kama ta kama kan maharaminsa. Haka ne kuma yayi maharami yayi bacci a gidan maharamansa. Daga fikihin da ya kamata a koyar kenan a cikin hadisi. Ba wanda ya je kan cewa wannan matan ta yi kaza ga ma'aiki, kaza kaza kaza. Wannan duk jahilci. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa jawazul khalwati bil mahrami wan nawmi indaha. Har ma wayansu sun zo da wani ƙarin su da cewa wai har ma'aiki akan cinyanta ya ajiye kansa yayi bacci. Fi sabilillah, ina cinyan aka ambata, in aka ambaci cinya a cikin hadisi? Ina? Nuna mana shi. In ka isa kai malami, ka nuna mana shi. Wani irin jahilci ne? Iya hadisin ba za ka fassara ka je ba. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha kulluhu mujma'un alayhi, wannan duk an yi ijma'i akai cewa maharaminsa ne, mamansa ne. Ko ma a ɗauki a hakan, in mamanka ta yi maka haka ba laifi ba ne. Amma kuma ba a wannan babin ba ne malamai suke karanta hadisin. Imam an-Nawawi ya ce wa jawazu akli ad-dayfi inda al-mar'ati al-mutazawwaja mimma qaddamatu lahu illa an ya'lama annahu min mali az-zawji wa ya'lama annahu yakrahu aklahu min ta'ami. Kaga fiqhin da suka samu. So ka gani, to shi yasa akwai wayansu alfazai guda uku a cikin hadisin Ishaq. Akwai dama hadisin, akwai na Ishaq, shi ma ya fito daga ɓangare ɗaya. Akwai kuma hadisin an rawaice shi daga hanyar Muhammad ibn Yahya ibn Hibban da Abdullah ibn Abdurrahman da Ata ibn Yasar da kuma Al-Mukhtar ibn Fulful, duk mazajen Bukhari da Muslim. Su wa'annan guda hudun gaba ɗaya sun karanci lafazi ɗaya, tsabanin lafazin mutum ɗaya da ya kawo cece kuce a kansa, ya yi ƙare-ƙare da ya kawo cece kuce a kansa. Hasili ma dai wa'yansu matsalolin ya saba wa ijma'in malaman tarihi magaba ɗaya. A cikin hadisin kuma za mu dawo da shi, har shi Bukharin da kansa ma ya kawo tsabani a cikin sahihin Muslim, a cikin sahihinsa. Muslim ɗin ya kawo sabanin lafazinsa a cikin sahihinsa. Wannan duk ba gani ba, mutum hudun nan gaba ɗaya ba ce musu kun karanta hadisi ba. Iya mutum ɗayan da sun zaci akwai ƙamshin ƙwarkwata, ko kuma in ce me alaman ƙwarkwata, babu ma sunan ƙwarkwata a cikin hadisi. Alaman ƙwarkwata, dama an ce ana jara kai, kaga a cikin kai dai abu za a samu abubuwa, ko datti ko ƙwarkwatan ko kuma menene. To su babu wani abin da za su samu daga abin da ake fitar da su daga kan mutum in lokacin da za a jara mashi kai, banda kwarkwata a jingina shi zuwa ga ma'aiki. Aga abin da suke so su yi kenan. To wayannan mutane guda huɗu, al-Mukhtar ibn Fulful shehi ne na Bukhari da Muslim, ta hanyar sa an rawaici hadisi, ba a samu ba. Ata ibn Abi Yasar shehi ne na Bukhari da Muslim, ta hanyar sa aka samu hadisin, ba a samu ba. Muhammad ibn Yahya ibn Hibban shehi ne na Bukhari da Muslim, an karanci hadisin nan ta hanyar sa, ba a samu wayannan alfazai guda ukun da aka samu tsabani akan su ba. Haka kuma waye? Abdullahi ibn Abdurrahman al-Ma'mari, shi kansa an samu hadisin nan ta hanyarsa, ba a samu tsabani da aka samu daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha al-Ansari ba. To me ya kamata a yi?
Ka'idar hadisi, za a kaddamar da riwayar jama'a da ta zo tsabanin riwayar mutum ɗaya. Ko hadisan nan sun kasance a cikin littafi ɗaya. Shi yasa ana samun hadisi a cikin Bukhari, sai a samu tsabaninsa a cikin ainihin Bukhari. Kuma yi amfani da wannan hadisin da aka samu tsabaninsa, kasancewar dalilai. Dama wujuhu tarjih sun kasu, sun kai ma kashi 100 da wani abu. Ka shigo cikin Jam'ul Jawami na Tajuddin As-Subki, ai mun karanta mun karasar da shi ko? Na yi mana nazarin sa baiti 1000 ko? As-Suhubul Hawami ala matn sharh Jam'il Jawami. Kuna da wannan manzuma baiti 1000 da na rubuta ko? Na kawo duk aujuhu wujuhu tarajih din da malamai za su yi amfani gurin kaddamar da hadisi lokacin da hadisai sun bambanta gurin alfazai. To, sun ki wayannan alfazan malamai guda hudun nan gaba ɗaya, sun ɗauki lafazi guda ɗaya saboda yayi musu daɗi. To, amma abinda za mu faɗa masa shine a cikin lafazi, tahaddi da za mu bawa shi mai karanta hadisi. Tahaddi na farkon shine a cikin hadisin ka karanta shi. Na farko hadisin Ishaq ibni Abdullahi ibn Abi Talha al-Ansari. Shi nasan da ya zo tsabanin riwayar jama'a, a cikin hadisinsa akwai alfazai da shi kansa a aljihunsa ya sa su ciki, da malaman ba su sani ba. Dole a jefar da wayannan alfazan. In ba jefar da wannan alfazan ba, za a ƙaryata wayancin hadisan. Ba zai yi a ƙaryata hadisan jama'a saboda alfazan wani mutum ɗaya ba. Ka'idar kenan. Na farko shine a cikin hadisin ya ce, wa kanat Ummu Haram tahta Ubada ibn Samit. Ummu Haram ta kasance matar Ubada ibn Samit a lokacin da ma'aiki ya shigo gidan. Ka gani, sai ahdasat ishkalat. Sai malamai suka samu abin nan, suka samu iskali. Suka ce, "Ha, taya a lokacin kuma ta kasance matan Ubada ibn Samit? Wannan ba zai yi ba." Ibn Hajar al-Asqalani sai da ya zo kan magana sai ya ce me, ku ji abubuwan da malaman suke faɗa. Wannan batun alfazai da aka yi tsabani akan hadisi nake muku magana. Lafazi na farko ya ce, wa kanat Ummu Haram tahta Ubada ibn Samit, Ubada ibn Samit. Ummu Haram a lokacin da ma'aike shigo gidan matar Ubada ibn Samit ne. Kaga zahirin hadisi yana nuna mana cewa ma'aiki ya shigo gidan matar mutane ne ko da maharaminsa. Haka ne? To abin ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma ƙaryanka ne ka tabbatar da wannan magana. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya dawo da maganganun malamai, ya ce a'a, shi mai kawo maganarsa akan matsala. Ya ce me? Ya ce zahirin wannan maganan yana nuna mana annaha kana zawjata Ummu Haram din a lokacin matar Ubada ibn Samit ne. Sai ya ce wa zahara min riwayati ghairihi annahu innama tazawwajaha ba'da zalik. Amma riwayar Bukhari da Muslim kuma ya sake zuwa mana cewa sun yi ma'aure ne daga baya baya a zamanin Sayyidina Usman. Kaga akwai bambancin shekaru nawa? 20 da wani abu. Sai kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, wa hadha sani, kasancewar auren su daga baya ne ya tabbata, aula, shine mafi dacewa, li muwafaqati Muhammad ibn Yahya an Anas, saboda Muhammad ibn Yahya ibn Hibban ya karance hakan daga Anas ibn Malik, ala annahu tazawwajaha ba'da dhalik, sai bayan wannan hadisan ne Ubada ibn Samit ya auri Ummu Haram, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin Sahih Imam Muslim. Na farko kenan. Na biyu, sai ya dawo da maganar Ibn Tin, ya ce a kar mu karyata Ishaq. A gani wannan cece kucin me ya kawo? Wani lafazi ne da ya shigo cikin hadisi, yake so ya karyata sauran alfaza. In ma yuhmala ala annaha kanat zawjatu thumma raja'a ba'da dhalik. A mai yiwuwa ko a lokacin matarsa ne sai ya ba maganan mai yiwuwa. Yanzu ma ana magana na tabbaci ne. To, tarihi ya nuna haka? Akwai hadisin da yasa aka samu a wannan babi? Ba samu ba. Iyaye kawai Ibn Tin ra'ayinsa ne faɗa. To me ya kawo wannan? Me ya janyo wannan? Saboda maganan nan nasa ba daidai ba ne. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, Shi ma ya faɗa, shi kawo ra'ayi, sai ce a'a, in ma ne yuji ala qawluhu fi riwayat Ishaq, mai yiwa faɗin Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha da ya ce kanat Ummu Haram tahta Ubada nan zai yi ya kasance jumla mu'tarida ko magana ne cikin magana ya zo ya sanya shi ne ba tare da yana nufin a lokacin matarsa ba. A gare wannan ma yana so ya karɓi Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari a sabilin mushkilar da ya samu a wannan lafazin. Sai ya ce kaga riwayan mutane guda uku nan, Muhammad ibn Yahya ibn Hibban da Abdullah ibn Abdurrahman al-Ma'mari da Ata ibn Yasar, dukkansu sun saba wa riwayar waye? Riwayar abin nan, riwayar Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari. Na ɗaya kenan. Riwaya na biyu da zai sabawa faɗinsa cewa wa kanat Ummu Haram tahta Ubada, riwayar Bukhari da Anas ibn Malik da kansa yake cewa fatazawwajat Ubadata, bayan wannan ya auri Ubada, farakibatil bahra, sun fito yaki. Riwaya na Bukhari daga Muhammad ibn Yahya daga Anas yake cewa fatazawwaja biha Ubada, yani ba'da dhalik. Riwayar Muslim daga Muhammad ibn Yahya daga Anas shi ma ya ce fatazawwaja biha Ubadatu ba'du, fagaza fil bahr. Sai ya ce dalla wannan ziyadat na malaman daga Anas da suka karanci daga Anas, shi Muhammad ibn Yahya da kuma Ata ibn Yasar da kuma ainihin Al-Mukhtar ibn Fulful da kuma ainihin abin nan shi da Abdullahi ibn Abdurrahman, sun huɗu nan gaba ɗaya sun ƙaryata waye? Sun ƙaryata Ubada, sun ƙaryata Ishaq ibn Abdullahi al-Ansari. Kaga lafazi ɗaya da yake cikin hadisin da baka isa ka tabbatar mun shi ba. Kaga yana maka magana ne akan hadisi, hadisin nan da ka dogara da shi akwai alfazai da ba a amfani da su, akwai alfazai da shi mai riwayar ya fito su a cikin daga aljihunsa wanda jama'a ba su santa ba. Dole ka guji wa'annan alfazan, shi yasa malamai sun guje su. Na biyu kuma, mas'ala ta biyu shine lafazi na biyu da Ishaq ya kara shi cikin hadisi, ya ce me? Ja'ala tabli ra'sahu fana, sai ta fara jaran kan ma'aiki, ma'aiki sai yayi bacci. Kaga wannan lafazin zahiri yana nuna me? Yana nuna sai da aka fara wa ma'aiki jaran kai kafin yayi bacci, sai da aka fara wa ma'aiki jaran kai kafin yayi bacci. Hakan ya nuna ma'aiki kafin yayi bacci matan nan ta fara jara masa kai. Haka ne? Wannan kuma ƙarya ne. Ga kuma yadda ƙaryar zai bayyana. Ina maka magana ne akan lafazin da shi Ishaq ya ƙara da ya saba wa alfazin malamin hadisi. Na farko, riwayan Bukhari daga Muhammadu bin Yahya ya ce nama nauman qariban minni, ma'aiki da ya zo ya shiga cikin gidana, Ummu Haram da kanta take faɗa ba, ma'aiki ya shigo gidana ya kwanta kusa da ni, kusa da mu, ya kwanta kusa da mu. Akwai maganan ya kwanta kan cinyarsa? Babu shi. Bukhari riwayarsa daga Abdullahi ibn Abdurrahman ya ce dakhala alaiha fataka indaha, ma'aiki ya shigo ya jinginu kan wani takanga yayi bacci. Akwai magana kan cinyar, batun cinyar? Riwaya ta Bukhari na uku ya ce daga Muhammad ibn Yahya, Anas ya ce qala yawman fi baitiha, ma'aiki ya je yayi bacci a gidansu. Akwai batun cinya nan? Kuma riwaya Muslim na Muslim daga Muhammad ibn Yahya daga Anas ya ce me? Atana yawman fa qala indana, wani lokaci ma'aiki ya zo yayi bacci a gidanmu. Akwai batun cinya? Riwaya ta biyar daga Muhammad ibn Yahya daga Anas daga ainihin matar ya ce ne, ya ce nama yawman qariban minni, wani lokaci yayi bacci kusa da mu. Riwaya na Muslim daga Abdullahi ibn Abdurrahman ya ce ataha yawman, ita matan take cewa wani lokaci ma'aiki ya zo gidansu, fa wada'a ra'sahu indaha, ya ajiye kansa a kusa da su. To wayannan maganganun gaba ɗaya ya tabbatar mana ma'aiki bayan ya yi bacci ne, batun ma jara kan ya zo. To jara kan wa? Shi abin nan, shi Ishaq ibn Abi Abdullahi ya ce kan ma'aiki ake jarawa. Ita mai hadisin wanda abin ya faru a kanta ya ce a kaina na kaina nake jarawa. To an samu saɓani tsakanin mai hadisi da wani ma da bai halarci mazamanin ba. Matan da abin ya faru a kanta take magana cewa kanta na kanta take jarawa. Shi wani kuma ya karanta hadisin daga wani da ya karanta shi daga wani, yake faɗan cewa tana jara kan ma'aiki. To riwayar wa za ka ɗauka? In ba inda ma batun cewa riwayan bata inganta, wannan magana ta daban. Duk kuma mazajen na Bukhari da Muslim ne. Matan take cewa a kaina nake jarawa. Shi mai riwayar Ishaq yake cewa kan ma'aiki ake jarawa. Shi kuma Ishaq ɗin bai ma halarci zamanin ma'aikin ba. Ita kuma matan ita ne da abin da ya faru a gidanta. To shi da wa za ka ɗauka? To ka ji kuma shi yadda al'amarin yake. Riwayar da Yahya ibn Ma'in ya karanta daga Hisham ibn Yusuf, shi Hisham ibn Yusuf daga waye? Daga Ma'mar ibn Rashid. Ma'mar ibn Rashid daga waye? Daga Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam daga waye? Daga Ata ibn Yasar. Duk shuyukhul Bukhari wa Muslim ne. Shi Ata ibn Yasar din daga waye? Daga Ummu Haram, matan da ake magana kanta. Ummu Haram din take cewa ma'aiki ya zo gidanmu yayi bacci, da yayi bacci na fara jara kaina, da ya farka yana dariya, sai ga lafazinsa: wa kanat taghsilu ra'saha. Ummu Haram din tana wanke kanta. Da ma'aiki ya farka yana dariya, sai take cewa ma'aiki: "Ya Rasulullah, atadhaku min ra'si? Kana dariya ne saboda ina wanke kaina?" Ina wanke kanka daban ne, ina wanke kaina kuma tagsilu ra'saha, kuma mazajen Bukhari da Muslim ne. To dan Allah, dan Allah, sabanin da suka samu tsakanin wadawa, tsakanin tabi'i da bai halarci zamanin ba, da kuma matar da abin ya faru a gidanta, ta ce kanta take wankewa, shi kuma wancan yana ce kan ma'aiki ake jarawa. Ba ma mun zo batun kan kwarkwata ba fa, a'a, kwarkwatan fa babu shi, duk duniya babu shi. Batun jara kai ne. Jara kan ma matan take cewa kanta take jarawa, wani kuma da bai halarci zamanin ba yake cewa kan ma'aiki ake jerawa. To alƙalancin zamu maida shi zuwa suwa? Zuwa mazajen hadisi guda huɗu, zuwa gare su zamu koma, saboda mu ba za mu yi alƙalanci ba, tun da ita matan da kanta ta ce kanta take jarawa, kan ma'aiki take jarawa ba. Ishaq kuma ya rawaici cewa kan ma'aiki ake jarawa. To mu tuntubi sauran malamai da suka karanci hadisin daga Anas din mana. Shin Muhammad ibn Yahya ibn Hibban a riwayarsa ya tabbatar kan ma'aiki ake jarawa? Ba a samu ba. To Abdullahi ibn Abdurrahman al-Ma'mari ya rawaici kan ma'aiki ake jarawa? Ba a samu ba. Haka kuma Al-Mukhtar ibn Fulful, mazajin Bukhari, ya rawaici hadisi daga Anas, ya ce mana kan ma'aiki ake jarawa? Bai rawaici hakan ba. Haka kuma Ata ibn Yasar, shi kuma tabi'i ne, ya rawaici hadisin nan daga ainihin mata, ta ambaci cewa kanta matan na kanta take jarawa. To mazaje guda hudun nan gaba ɗaya abin da suka tabbata, Isa kuma wani abu daban ya tabbata kai, shi kuma bai ma halarci zamanin ba. To wace riwaya za ka mu zama kaddamar? Riwayar mutane guda huɗu su zama kaddamar da mazaje da Bukhari, kuma a cikin Bukhari sauransu, da a cikin Bukhari kuma Muslim da kuma Sunan Abi Dawud da kuma Ibn Majah da Darimi da Ahmad ibn Hanbal da kuma Sunan da kuma Mu'jam al-Kabir da Tabarani, duk abin da suka tabbata kai. To magana na uku shine lafazin da aka zo na cewa ya kwanta akan cinya ma'aiki, ya kwanta akan cinyanta. Ni ban san ma daga wani shaidani aka samu wannan lafazi, dan babu ma alaka da wannan lafazin da hadisin ta kusa ko ta nesa.
A ina aka samu wannan lafazin? Abinda hadisan nan gaba ɗaya abinda suka tabbata kai, ittaka indaha baina Rasulullahi qailan fi baiti annahu nama fi baitiha, nama summa istayqadha wa huwa yadhhak. Wayannan duk riwayoyi ne, wayannan kuma duk suna cikin Bukhari da Muslim. Ina batun cinya nan? Ina batun kwarkwata a nan? To a samu mana batun kwarkwata, batun cinya, batun dai ma wanke kan inda tabbatar mana da shi. An yi ittifaki a kai? Batun kwarkwata ba a samu ba, batun cinya ba a samu, batun wanke kai ba a tabbata a kai ba, ba a yi ittifaki a kai ba. Domin mai hadisin yana faɗin wani abu daban, wanda ya rawaici hadisin daga baya-baya shi faɗin wani abu daban, kuma dukkansu a cikin littattafai ingantattu Bukhari da Muslim. Shin a lokacin da ka gamu da irin hadisan nan, me ya kamata ka yi? Ya kamata koma gurin malamai su warware muku hadisan. Akwai malaman hadisi, manya-manya malaman hadisi, kun raina su, kun ce ba malamai ba ne, ko kuma ba ku samu ilimin ba, kun raina malaman, ba ku bi hanyar karatun ba, kuna ta kame-kame, kuna ta shirme. Amma kun zo gaban ɗalibai za ku raina kanku, wallahi za ku raina kanku. Malaman hadisi da duk duniya ake takama da su a ƙasan nan suna nan. Me yasa ba za ku koma gare su ba? Irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, duk duniyar musulunci tana alfahari da wayannan malaman, suna nan. In sun yi, in kun raina ɗalibai ƴan uwanku, me yasa ba za ku koma zuwa gare su? Amma su ɗin ma aka raina su. To kai baka san hanyar ilimi ba, baka da ilimi, ka raina masu shin, to kuma kana dawar kana da shi, wa zai yarda da kai? Kana ta shirme ne, za ka karasar da rayuwanka akan jahilci da son zuciya. To za mu ci gaba da wannan bayani insha Allah mako ta gaba mai zuwa. A nan za mu tsaya kan hadisin, za mu cire fikihin hadisin, kuma za mu bayyana malamai da suka saba wa wannan lafazin ɗaya bayan ɗaya. Allah ya samu dacewa. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salisin ne lokacin da masha Allah. Me wasu na.